النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo irin wannan yammaci na wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Laraba 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 13 ga watan March, wata na uku kenan a miladiya shekara ta 2024. Za mu tashi cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mu'jizar da take da munasaba da wannan wata na Ramadan shine wannan littafi, babban littafi gagarau Alqur'ani. Za mu tashi kan sura ta 65, ita ce suratul talaq, surar da take magana akan saki. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ai ita suratul talaqi sura ce suratul nisa'i amma a sugura. Akwai suratul nisa'i doguwa wadda ta fi shahara da suratul nisa'i, amma ita ma abin da suratul talaqi ta tattaro magana ce ta haƙƙin mata, ta haƙƙin aure, wannan babbar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzon Allah, ya fito da girman Annabi. Wato in zai yi magana da halitta, shi kan manzon Allah yake gani, Annabi kurin yake magana da shi. Dan yayi magana da manzon Allah, to yayi magana da al'ummar manzon Allah. Wannan sura tana da aya 12, kuma madaniya ce, kuma tana da aya 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya girmama manzon Allah da ya kunni da'iyya. Inna khatamal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Hakika cikamakin annabawa ya fifici manzanni da ya kunni da'i, ya kunta girmamawa. Wato Allah yana gaya manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddathir. Haka ne zaka ji Allah yana girmama manzon Allah. Babu ya Muhammadu gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, tun daga alhamdulillah zuwa min aljannati wan nasi, babu inda Allah ya ce ya Muhammadu. Amma zaka ji ya Dawudu, ya Ibrahimu, ya Nuhu, ya Musa da sauran haka. Tare ku da girman annabawa, kowane annabi mai daraja ne, mai kima ne a gurinsa, amma wa ma kabana Abdullahi inda tawaif, bai kai dan Abdullahi.
Allah ya kira manzo Allah, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqatumun nisaa. Kaga shi kada yake kira, amma aka yi jami'a aka ce idza tallaqatumun nisaa, idan za ku saki mata. Nan an kawo da siga ta fi'ili madi, amma ana nufi fi'ili ne mustaqbali. Ka gaya wa al'ummarka idan za su saki mata. Maganar mas'ala ta saki ɗin nan wadda ta kasu daban-daban, da yanda saki yake na sunna da saki bid'i, tun daga sakin da zai zama wato ba'ini, ko kuma saki wanda yake raja'i, ko saki batti, duka akwai matakai a kansu. To a cikin wannan sura za a ji abin da take magana. Shehul Islam ya ce kiran nan Allah ya kira ne ga manzon Allah, amma kiɗa ba ana nufi ne ga ainihin waɗanda suke al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kenan. Ko kuwa wannan ta sauka ne a lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saki Sayyida Hafsa a cikin rayuwarsa, yar Sayyidina Umaru. Wannan abun sai ya tsanani ga Sayyidina Umaru, sai ya zama Sayyidina Umaru yana cewa, kai cona na shiga uku, mutanen Alul Khattab sun shiga damuwa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga alheri a cikinsu, ai da bai saki yar cikinsu ba kuwa. Da Annabi ya ga alheri a cikinsu, ai da bai ainihin saki zuri'arsu ba. Wannan abu ya damu Sayyidina Umar, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya cira ta a cikin Jami, yake cewa wato faɗin Sayyidina Umar ɗin nan da Sayyidina Umar yake cewa da manzo Allah ya saki Sayyida Hafsa, da a ce akwai alkhairi a cikin Alal Khattabi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sake ki ba ke Hafsa. Wannan yana cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 18, shafi na 187. Ya zo ga Imam Suyuti a cikin Isaba, wanda ainihin Musa ɗan Aliyu ya gani daga babansa cewa, daga babansa Uqbatu ɗan Amir, yake cewa tallaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Hafsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki Sayyida Hafsa ya Sayyidina Umar. Fa balaga zalika Umar, wannan abu sai Sayyidina Umar ya samu labari. Sayyidina Umar sai ya durkusa ya dinga waƙa kansa ƙasa, yana cewa Allah ma bai kula da Umar ba da ‘yarsa ma. Bayan wato wani lokaci ko sai mala'ika Jibrilu ya sauka washe gari, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da manzon Allah, inna Allah ya amuruka, Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartarka, an turaji a Hafsa, ka mayar da Hafsa wadda ka saka, rahmatan li Umara, saboda a tausaya wa Sayyidina Umar cikin halin da ya shiga. Sakin nan da kai mata kaman babu alkhairi ne a cikin zuri'arsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo a mayar da Sayyida Hafsa. Za mu samu akwalai na hadisai waɗanda suke magana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ma a wannan ƙauli na biko da yayi, ya ce da manzon Allah ya mayar da Hafsa, cewa ita mai yawan qiyamul laili ce. Nan falalar qiyamul laili ta fito ga mazaje, musamman ga mataye, kuma tana yawan yin azumin nafila. Allah ya ce a mai da Sayyida Hafsa saboda mai yawan sallar dare ce kuma mai yawan azumin nafila ce, sai aka mayar da ita. Wannan yana cikin Al'isaba a cikin bayani dangane da ita wannan Ummul Mu'minina Sayyida Hafsa ya Sayyidina Umar dan Khattabi, shugaban ainihin mu'minai, hadisi mai lamba 1148. Shine wannan sura ta magana talaki da za ta magana. Wa kana Rasul sallallahu alaihi wasallama idza ja'ahu Jibrilu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan mala'ika Jibrilu ya zo gurinsa, yubidu anin nisa'i, manzo Allah yana nesa da matayensa. Duk lokacin da mala'ika Jibrilu zai zo gurin manzon Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin nesa da ainihin matayensa. Ma'ana Jibrilu baya zo manzo Allah lokacin da Annabi ke tare da mata. Wato kowace mace ba ta kusa da manzon Allah in ba Sayyida Aisha ba. Ita Sayyida Aisha kam Mala'ika Jibril yana zuwa gurin manzon Allah ko da suna tare da sai da Aisha saboda matsayinta. Kad takunu ma'ahu fi lihafin, so da yawa tana kasancewa ma tare da shi a cikin shimfiɗa ɗaya, a cikin mayafi ɗaya, kuma mala'ika Jibril ya sauka gurin manzon Allah. Shine wayan zulu alaihi Jibril. Fa kanat mimman yara Jibril. Sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance daga wanda Allah ya yi wa hijabi suke ganin mala'ika Jibrilu a fili, domin ya halatta a ga mala'ika. Ganin mala'ika a fili halal ne, ya zo a siga ta halittar Allah, ba a siga ta mala'ikun ba. Wannan magana cewa sai da Aisha a mai ɗaki ga sayyidina Rasulullah tana ganin mala'ika, Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a cikin Mustadrak daga Masruq yake cewa sai da Aisha ta gaya masa cewa, shine qalat li Aisha, sai da Aisha ta ce min laqad ra'aytu Jibril alayhi salatu wassalam, ni ɗin nan na taba ganin mala'ika Jibrilu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, waqifan yujirati hadi, ya zo ya tsaya a cikin ɗakin nan nawa, ji sai da Aisha. Wannan magana sai da Aisha ce cewa ta ce ta ga mala'ika Jibril ya zo ya tsaya a cikin ɗakinta, wa Rasulullahi yunaji, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya yana tattaunawa da shi mala'ika Jibril. Falamma da khala, lokacin da manzon Allah ya dawo guri na, qultu ni sai nace da manzon Allah, inji sai da Aisha, ya Rasulullahi man hala, ya Rasulullahi, wannan wanda kuke tattaunawa da shi ɗin nan wai waye? Na ga kun daɗe kuna tattaunawa da wani mutum, wane ne wannan? Qala, sai manzon Allah ya ce, biman shabbatihi, wanda ke gani ɗin nan da waye kama a cikin mutanen da kika sani a rayuwarki, da wani mutum ya kama a cikin Larabawa? Qultu, sai da Aisha sai ta ce bidihiyatul kalbi, yayi kama da wani balarabe wanda ya kiransa Dihiyatul Kalbi. Kala, sai manzon Allah ya ce laqad ra'aiti khairan, to lallai kin ga alkhairi mai yawa, zaka Jibrilu alayhi salam, wanda ke ga muna tattauna da shi ɗin nan ai mala'ika Jibrilu ne, mala'ika Jibrilu ne. Fa ma labistu illa yasira, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai jira ba sai dan wani lokaci, hatta kala, har sai manzon Allah ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, haza Jibrilu yuqri'u alayki salama, yanzu ma ga Jibrilu nan ya zo ya ce gaida ki, ya ce a gaida ke, yana gaisuwa irin yadda ake isar da gaisuwa gurin matan manya ba kenan. Eh, a ce ana gaida hajiya wance ko wance ko waye, to Jibrilu ne yake gaida sai da Aisha. Kala, sai da Aisha ta ce qultu, sai na ce wa alaihi salam, ni ma ka ce ina gaida shi. Jazahullahu min da filin hairan, mai shigowa gidan nan namu Allah saka masa da alheri. Imam al-Hakim ya fitar da wannan hadisi a cikin Mustadrak nasa a cikin Kitabun Ma'rifatis Sahaba, maganan nan ta ganin da sai da Aisha ta yi mala'ika Jibrilu da kuma sallamar da ya mata da amsawar da ta yi. Hadisi mai lamba ɗaya ya ce shanu yake so, ɗaya ya ce tumakai yake so. Daga ƙarshe dai mala'ikan ya dawo a sigar talaka wanda mai neman taimako ne, da ya tambayi zabiya ya hana shi, ya ce ai gado ya kabiran an kabirin idan ba a manta ba. Sannan ya tambayi kuturu, shi ma ce ba zai bayar ba, dukiyarsa ce ta iyaye da kakanni. Kuma kowannen su na mala'ika ana cewa in ƙarya kake ka koma yanda kake, da ya amsa sai dukiyar ta ɓace kuma ya koma yanda yake. A ƙarshe dai ya je gurin makaho mai tumaki, makaho ya faɗi gaskiyar cewa gaskiya da shi makaho ne, kuma ya gamu da wani ya masa addu'a, kuma Allah ya bashi waɗannan dukiyoyi. Saboda haka wannan matafiyi ya kama, tare da cewa wannan mutum na biyun shine na farkon, mala'ika ne. Sai shi mala'ikan yake cewa a'a, kai ka ci jarrabawa, ƴan uwanku guda biyu sun yi butulci sun yi ƙarya, kai ka ci jarrabawa, kama tumakanka. Kaga a zamanin Bani Isra'ila manzo Allah ya faɗi wannan cewa ana ganin mala'ika, kuma su kansu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna ganin mala'ika daga cikinsu. Sai dai galibi waɗanda duk suka ga mala'ika Jibril ɗin a sigan mutum ɗin ma, mafi yawancinsu Saboda ƙarfin ganin nan na mala'ika, wasu su ba su gama ƙarshen rayuwarsu da idanuwa ba. Wanda ya ga mala'ika garau ya rayu garau ya gama garau shine manzon Allah. Amma majoritin sahabbai da matayensu da mazajensu wanda suka ga mala'ika Jibrilu a fa sigar mutum fa suke ganin sa ba a sigar mala'ika ba. In a sigar mala'ika ne ya take ba za a rayu ba. Ba za a rayu ba. To saboda haka sahabbai sun ga mala'ika. Allah ya saka wa Imam Suyuti ya yi littafi mai suna Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak. Sunan littafin Tanwirul Halak, haskaka duhu dindin a cikin halaccin iya ganin mala'ika da kuma ganin annabi a fili. A to shi dai mala'ika Jibrilu, ai ga hadisi nan, tun daga hadisi na biyu a cikin arba'un hadisi zaka tabbatar sahabbai suna ganin mala'ika. Tunda mala'ika Sayyidina Umar ya ce baina ma nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta yawmin idh tala alaina rajulun, wani mutum sai gashi ya kullu mana. Wannan rajulun din bayan duk ya tambayi abin da zai tambaya na islamu, na imanu, na isanu, na sa'a, na al'amarin sa'a, daga ƙarshe sai ya tashi ya tafi. Mai manzo Allah ya ce, ya Umar, a tadari mani sa'ilu? Ya Umar, ka san wanda ya zo ya tambaya nan? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Nace Allah da manzansa ne suka sani. Mai manzo Allah ya ce, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Kaga suna ganin mala'iku kenan. Wata sai da Aisha tana daga cikin wacce Allah ya lamunce mata tana ganin mala'ika, wanda shi wannan mala'ika Jibrilu kenan. A yake cewa Shehul Islam ya ce babu sahaba, sashin sahabbai waɗanda suke ganin mala'ika Jibrilu, Allah ya keɓance wasu, amma galibin waɗanda suka ga mala'ika Jibrilu a zamanin rayuwar manzan Allah, dukkansu a ƙarshen rayuwarsu ba su bar duniya da idanuwansu ba galiban, har sai da Aisha ɗin a ƙarshen rayuwarta ta daina gani, saboda ƙarfin mala'ika kenan. Fi akhir umriha li'annaha ra'at Jibrila, domin ta ga mala'ika Jibrilu ita sai da Aisha. Shi ma Abdullahi dan Abbas ya ga mala'ika. Akwai wasu ɗaiɗaiku ma daga cikin sabon manzan Allah sun ga mala'ika. Mun yi bayani, ka sa sayyidina Umaru a ciki, ka sa sayyidina Umaru a ciki, an gane ai. Kuma da sahabban da yake suna zauna, shi mala'ikan ya zo da fararen kaya da bakin gashi, ba alamar ya sha wahala, kuma gashi ba ɗan Madina ba ne, ba san shi ba. To kaga wannan kenan. Faja a Jibrilu, wata rana mala'ika Jibrilu ya zo, fa qala lahu Aisha, sai da Aisha ta ce, ya Jibrilu, bayan manzo Allah ya saki sai da Hafsa kenan, tunda magana saki ake, suratul talaqi kenan, ai surar saki ce. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki sai da Hafsa yar Sayyidina Umar, to ita sai da Aisha da Jibrilu ya zo ta gan shi, sai ta ce, ya Jibrilu, kai Jibrilu, ina da magana. Sai Jibrilu ya ce, me magana ki? Ta ce, ka gaya wa Allah, ka gaya wa Allah ya umarci Annabi Muhammadu ya dawo da sai da Hafsa. Kaga a nan kishin ba irin yadda aka ɗauka ba ne. In kishi ne irin namu na matan yanzu a babban gida ana kallon kallo har aka saki wance, ai ba za ta ce a dawo da ita ba. Kaga shi kenan na Islama suka yi, ba na maguzanci ba. Ta gaya Jibrilu cewa ka gaya Jibrilu, ka gaya wa Allah ya ce da Annabi Muhammad ya dawo da Hafsa, wannan sakin da ya mata ya dawo da ita, saboda tana da kirki. Ta faɗa kirki da yawa da abubuwa na sai da Hafsa ɗin. To Jibrilu an bashi sako zuwa ga Rabbul Izzati, shine wato bistirja'i Hafsa. Fa zahaba Jibrilu, sai Jibrilu ya tafi inda za su gana. Waraja'a, ya dawo, wa qala, sai ya ce, inna rabbaka ya amuruka bistirja'i Hafsa. Ya Rasulullahi, Allah yana gaida kai kuma ya ce a dawo da Hafsa. Sai da Hafsa da aka sake ta nan a dawo da ita. Kamar yadda ka san aure Allah ne aka sakin yake, sai da Allah ba ya son saki sai dole. Saboda haka ta yi biko, wace ce ta yi biko kenan? Kaga sai da Aisha ce ta yi biko. Tare ko da sai da Aisha nan tana da kishi, sai da Aisha tana da kishi.
Domin idan muka manta ba, akwai hadisai da yawa sun gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda zaman da Sayyida Khadija suka yi da manzon Allah tun yana ɗan shekara 25 har ya zuwa shekara 51 yana tare da Sayyida Khadija, kuma bai mata kishiya ba. Ga irin yadda ta haifa masa ƴaƴansa gaba ɗaya in banda Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, duk Sayyida Khadija ke ta haife su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ji maganar ƴar uwar Sayyida Khadija kanwa, tashi yake girmama saboda zaman alhairi da suka yi da Sayyida Khadija. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yanka akuya ko tinkiya babu wani dalili, yanka ya sa a fede a rarraba nama ya aika gidan ƙawayen Sayyida Khadija. Bayan Sayyida Khadija ta rasu, sai da Aisha ta ga haka sai take cewa hawa ya Rasulullahi, yanzu tuna kake da tsohuwar da kawura, saboda ka san ta girma Annabi a shekaru. Ita Sayyida Khadija ita tana shekara 40, shi yana shekara 25. Nawa ta baki a zahirin rayuwa? Shekara 15. Ita sai da Aisha ga ta budurwa ka aure ta, ita kada ce budurwa a cikin matan manzon Allah, amma duk sauran zawarawa ne. Saboda haka take cewa Rasulullahi, har yanzu tuna tsohuwar nan kake ce a Aisha, Khadija ba kashin yawa ba ce, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza, kai dai ka san kaza ɗin. Hatta fatoci a cikin kuɗinta aka yi, zaman kogon yara a cikin kuɗinta aka yi, da komai. Hatta Zaidu ɗan Harisa ita dawa manzo Allah shi, sahabin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, da bawan Sayyida Khadija ne. Kuma Sayyida Khadija na muluniya ce, manyan masu kuɗi, masu kuɗi na isa sun fito sun yi zaurajinta, kamar Walidu ɗan Mugira, wanda Allah da kansa ya ce Walidu mai kuɗi ne. Allah fa da kansa ya ce an kana zamalin wa bani idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Allah da kansa ya ce Walidu yana da kuɗi, amma ya fito ya zaurcin Sayyida Khadija ce bai mata ba. Jin girma na sarauta, Abu Jahal yana jin wannan, shi ma babban mutum ne a Makka. Ya fito ya yi zaurcin Sayyida Khadija ta ce ba ta so, amma daga ƙarshe ta nemi Annabi ya mata alfarma ya aure ta. Kaji sai da lujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyida Aisha, to wannan dai ai Khadija ba kashin yarwa bace, kin ji alkhairin da ta min, kin ji alkhairin da ta mini, ba zan manta da ita ba. Tun daga sanan sai da Aisha ta daina ta da magana, tare ku da cewa ta ce da manzon Allah wa ka fi so a cikin mata, ya ce ita. Tana ji da sarauta fa. Sai da Aisha gaya ma gaskiya, akwai ayoyi da yawa da suka sauka a dalilin ta, musamman ayat taimama a dalilin ta ta sauka. Har ta ce tana son wannan sarautar ta cikin gida a cikin matan nan na manzon Allah a kafa mata mumbari da kujera ta fito tsakar gida ta zauna a yi sarauta a ɗaki. Ta tambayi Annabi wannan damar. Zan yi ya ce, ta ce zan zo in zama a tsakar gida a taru, kowace ta fito daga ɗakinta in ce wa ka fi so, saboda a tabbatar kowa ya san ni ce sarauniya. Annabi ya ɗauki wani abu ya bata, kaddara ₦1000 ce yanzu ta Najeriya misali. Sai Annabi ya bata, da yake Annabi sahibul hikimati ne, duk cikin dare sai ya biya ba duk sauran matan. Ta fito da hantsi aka kafa kujera za a yi mulki, an taru. Sai ce ya Rasulullahi, wai a cikin matan kan nan wai wace ce lamba ɗaya, wace ce ka fi so ne? Sai ce waɗanda bai wa kyauta jiya da daddare, wata babbar kyauta. Sai ta zaro kyauta ta ce wannan ce? Ya ce ƙwarai da gaske, sauran ma duk suka zaro. Kaga yana son kowace kenan, sahibul hikimati. To saboda haka sai da Aisha irin wannan matsayi nata a gurin manzon Allah, shi yasa munafukai suka dinga kwance kwance sai da suka jefa sharri a gidan manzon Allah. Duk mutumin da zaka ji yana suka ga janabin sai da Aisha, Annabi yake suka a fakaice. Saboda haka sai da Aisha dai a nan mu koma kan maganar dawowar sai da Hafsa, ita tace ai bikonta, kuma Allah ya sa aka dawo da ita. Domin da aka dawo da ita, mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah, Allah yana gaida kai kuma ya umarce ka ka dawo da ita Hafsa yar Sayyidina Umaru, domin tana da yawan qiyamul laili kuma tana da yawan azumin nafila. Kuma ma ya Rasulullahi mu gaya maka inji Allah, ita sai da Hafsa tana daga cikin matan ka ma fa na cikin aljanna. Bayan mata dawo, matarka ce a duniya, matarka ce a lahira a aljanna.
To shine aka dawo da Sayyida Hafsa. Wannan idan ka duba Imam al-Hakim ya fitar da wani hadisi daga Sayyidina Anasu, Allah ya kare da gare shi, cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tallaka Hafsata taliqatan, manzo Allah ya saki Sayyida Hafsa saki ɗaya. Fata Jibrilu alaihi salatu wassalam fa qala, malaika Jibril ya zo manzo Allah ya ce, ya Muhammadu, ya Rasulullah, tallakta Hafsata, ka saki Sayyida Hafsa, wa hiya sawwama qawwama, bayan mai yawan azumin nafila ce kuma mai yawan kiyamar da ce. Ashe aikin alhairin mata yana sawa a riƙe mata ko sun yi laifi. Karatu ne ai. Yawa, idan mace ta yi laifi sai a tuna to waɗannan alhairai kuma take da shi, sai a tuna alhairanta, sai a haƙuri da ita don alhairan nata, kamar yadda kaga alhairinta aka bayyana. Wa hiya zawjatuka fil janna, matarka ce a aljanna, faraji haka kamar yadda ita. Shikenan manzo Allah ya mai da ita. Haka ya kawo a cikin Mustadrak, a cikin kitabin Ma'rifatus Sahaba, saukar mala'ika Jibrilu li fasaki talaqi Hafsa, saboda ɓata wannan saki da ake wa Sayyida Hafsatu, matar manzon Allah, uwar mu'mini. Hadisi ne na 6813. Mun koma cikin tafsirin nan na firiya da tafsiri. Shau bai gama magana ba. Faraja a Rasul sallallahu alaihi wasallama, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dawo da ita, shikenan aka ci gaba da zama. To sami Aisha, to amma kuma jin cewa Allah ne ya ce ai bikonta, ita ma sai take ganin girmama wannan da matan manzo Allah, ka san har miƙewa sai da Aisha take suke yi, amma ita ba ta miƙewa. Gaba ɗayan matan manzo Allah suna miƙewa sai da Aisha su girma, dan kaga ta sai da Maimuna aya ƙarshen rayuwar ta ce gaba ɗaya ta ba da kwananta ga sai da Aisha, sai da Maimuna. To amma idan sun miƙe sai da Aisha, ita sai da Hafsa ba ta miƙewa. To ka san kuma harka ta mata, Allah ga wata malam. Wannan fa halin da suke da shi ba wai yau suka fara ba. Daman can suna da shi. Yawa. Saboda haka ba ta miƙewa, tana takara to sami Aisha ta ka duba. Tana gasar matsayi da sai da Aisha a gidan Annabi. Wa kana zawjatun nabi sallallahu alaihi wasallama idza ra'ayna Aisha waqafna laha ta'ziman laha. Mata ya manzo Allah gaba ɗaya idan sun ga Sayyida Aisha suna miƙewa don girmamawa ga Sayyida Aisha, illa Hafsa, sai Sayyida Hafsa ce ba ta miƙewa. Fakata baraha yawman, wata rana ana nan sai ita Sayyida Aisha sai ta kalli Sayyida Hafsa, sai ta ce, a'a Hafsa, duk mata in sun gamni matan annabi suna miƙewa saboda sun san ƙaunar da manzon Allah yake min.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke me yasa ba kya miƙewa? Ma ba niki, me ya dame ki, me yasa kullun nisa'i yaqibna ta'ziman li illa anti? Duk mata suna miƙewa don girmamawa gare ni, sai ke ce ba kya miƙewa. Qalat, ita sai da Hafsa sai ta ce da sai da Aisha, li annaki sahabi, ni yar Umar ce, wakilta na zaujatu Rasulullah, kuma dukkan mun nan matan annabi ne. Ke yar sahabi, ni yar sahabi, ke matar annabi, ni matar annabi. Annabi sai na miƙe miki. To gaji fa. Qalat na amsa, sai da Aisha ta ce ƙwarai haka yake, walakin za a dan gori gori wa haramu. Inda ka ji walakin magana za ta yi. To da ka sai da Aisha ta ce, eh, na yadda ke yar Umar ce, ni yar Abubakar, kuma ke matar annabi, ni matar annabi, amma fa karki manta, walakin lamma tallaqaki rasuli sallallahu alaihi wasallama ana allati arsaltu ila Allah. Ki fa tuna lokacin da manzon Allah ya sake ki, ni fa na ba da sako zuwa ga Allah. Yanzu ki manta da wannan? Da annabi ba ke gidan nan. Shi ne karatu. Ai manya ne ko? Ba ruwanka. Iyayenka ne. Yawwa, annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Duk wani mumini matan manzon Allah iyayensa. Tace hakin manta ni ba nace da Allah ya dawo da ke gurin manzon Allah.
Annan lati arsaltu ila Allah tabaraka wa ta'ala annan nabiyya yuraji'aki, cewa annabi ya dawo da ki. Shikenan fasarar ta kibulaha kama ta kibulaha sa'irin da ganin shi, to na ki haƙuri Aisha, ni ma zan dinga miƙewa din. A shikenan kashe magana. Yawa kaji yanda aka yi, ta ci gaba da miƙewa ita ba. Haza fi qadiyati tahrimi, wannan a cikin ya zo a cikin wato hukuncin nan na suratul tahrimi, cikin haramtawa kansa da manzon Allah yayi wa Sayyida Mariya. Ka san za mu samu suratul tahrimi an karibe, ita ma nan ai wani abu ne aka kai tirka-tirka a cikin gida, duk dan a koya mana a ba mu haƙuri da iyalai. Sun tsara annabi su biyun saboda suna da daraja. Ita sai da Hafsa ta ce za ta je gida, sai manzon Allah ya ce ya ba ta dama. To kuma akwai Mariya Kibdiya, ita sadaka ce ta manzon Allah. Ka'idar sadaka a shari'a ba ta da rabon kwana, ko ina ta iya zuwa kwanan kowa. Shikenan sai da Hafsa bayan ta dawo sai ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da sai da Mariya din bai koyan gasa. Shine ce ta maganganu suke ta ki kwantar da hankalinki, in dai ma wannan ce ni ba ruwana ma da ita ba, haramun ci gare ni. Ana gaya mata haka, ita kuma sai da Hafsa maimakon ta bar magana kawai sai ce ɗakin Aisha, yau fa na ɗara mutum, ai da na ɗara mutumin da na sashi a gaba sai da ya ce ya haramta. Allah ya ce ya wa nabi limu tuharimu ma ahallala, kuma yadda ba haramta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Annabi ya mata bayan nasi ya sauka ana gaya mata, ya faɗi wani abubuwan ya kauda, ta ce man an ba aka haza yanzu ya Rasulullahi, har tattauna da muka yi a ɗaki daga ni har sai da Aisha, yanzu waye baka wannan labari? Qala nabba'ani al-alimul khabir.
Allah.
Yace wanda kuka yi a gaban sa shi ya gaya mu, kun ce kaza, kun ce kaza, wai kun tsara ni na ce na daina mu'amala sai an yi ko da kuna so.
La ilaha illallah.
Yau shine ƙarshen ba, shine ƙarshen mu.
Na'am.
Kajan da aka za mu samu wannan sura. So da aka Shehu Islam ya ce wannan kadiyar akwai ta a cikin surar Tahrimi, sata'ati fi suratul lati ba'da hazihi, za ta zo a bayan surar da muke karantawa yanzu. Dawal al'amru, al'amura sun zawaita hatta tallaka Rasul sallallahu alaihi wasallam Hafsata, har lokacin da manzo Allah ya saki sai da Hafsa din da muke magana binta Umar, wa ba'da zalika amarahu Allah bi muraja'ati, bayan haka Allah ya umarni a dawo da ita. Faraja'aha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya dawo da ita din, aka ci gaba da zama. Wanda mun je suratul Tahrimi ka san ai sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yayi musu yaji, ya ce sai yayi wata guda bai dawo gida ba, ya tafi sa masallaci sai da ya kwana 29, saboda gida ya zama yanda ya zama.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Ka san in sun ba su ba gida, kuma in suka yawa gida ya kyau.
Allah ƙara lafiya.
Haka na ji wani ya canja badalin kalmar Hausa. To sai kwana 29 bayan ya dawo ma kaga ɗakin sai da Aisha ta tafi, amma mai hukunci tarifin su shi ta za ka ce wata zaka ita ba yanzu har yanzu yajin bai yiwu ba. Ai a wata ana samun kwana 29 ko ba a samu? Ita ana yi, ai na yi. Shi ba sai na Ali kaga ya maza na sa masa suna Abu Turabi. Ka san dalili? Sai da Fatima ce fita caza shi wasu lokuta.
Subhanallah.
Da ta ba shi haushi kawai sai ya tafi kawai ya kwanta a ƙasa. Yana ta birgima a ƙasa. Manzo Allah ya zo ba sai na Ali ya daga ta a ƙasa a kwance. Annabi ya zo ya tashe ya tashi tashi ya Abu Turabi.
La ilaha illallah.
Ya baban baya ai fushi da mata. Ai akwai wanda ya kawo Sayyidina Umar ƙaran matarsa. Tana caza shi.
Subhanallah.
Da ya zo gurin Amirul Mu'minin kawai sai ya ji hayaniya a cikin gidan. Shi ma sa shi a gaba.
Subhanallah.
An sa sai na Umar a gaba. Duk zakin sa.
Subhanallah.
Su ai daman manya suke nema. Su ne ƙa'idar su. Basaraki sai a juya shi. Sai ya zama mijin hajiya. Basaraki. Gwamna sai ya zama mijin hajiya kuma mun gani. Ko ba ka ba? Malam sai ya zama mijin hajiya. Kun gani? A'a kun gani.
Allah ya faranta ba.
Yara ka ansa wata ka ansa wata. To wannan siga dai ta mutane uku ai su ne mutanen duniya ko? Daga basara ke sai mai kuɗi ko? Sai ga mace tana ta juya shi. Wanda yake kafi kowa ya dinga cewa shi in shi ya aka yi masa haka wallahi ba zai yadda ba. Shine abin da malamai suka ce kaga akwai kafi kowa. Akwai daidai kake da kowa, akwai ka gaza kowa. Kafi kowa shine tuzuru, shagiri da ya aure ba.
Ba wai gauro ba, gauro wanda matarsa ta fita. Tuzuru ala gawa ta malam shagiri bai yi aure ba. In ya ga ana ta mutsuka mazaje a kayan ce ba ne da wasu ni wallahi ni ba a sa shi gani ke kwa da wala. Ni yanzu mata ta isa ta yi mun haka, a'a ka bari ne tukuna ka yi hankali. Sai ka yi hankali tukuna. To shi ne kafi kowa. Wanda yake daidai da kowa, wanda aka ɗaura aka ce to sai dai haƙuri. Kuma aka zauna bakan leda cefane da tattasai, tumatiri, albasa, taliya, shinkafa, masara, gero, dawa, nama, kifi, waye suka ba da wajen jiga shi. Wannan daidai yake da kowa. In ya saki zai dawo zauri. In ya sake ta zai dawo zauri. Yanzu kawai goguwa ake yi. To shine daidai kake da kowa, ya san matsalar gida. Akwai ka gaza kowa wanda ya zauna musamman da yana zaman zauri, zaman soro, kuma yayi ya kasa saki, ya saki matar Allah sai a gidan haya ne. Mutanen gidan haya suka ce ta tunda baka da mata sai ka koma inda ka fito. Kaga ya gaza kowa kenan. To haka suke, sai haƙuri. Manzo Allah ya ce kuna juya babba, wulakantacce juya ku. Haka annabi musu kirari. Ku juya babban mutum, amma wulakantacce zo idake ku ya make ku. Ya sha giya, ya sha maro, ya sha madarar suku dayar, ya sha bula. Ya zo idaddake ta, iyayen ko kannanta ko yayyar su sai raba aure ta ce tana son kayanta. Kuma inda za ka yi da ita. Amma shi malam rana ɗaya ya kunduma ɗaya, jamalan ɗin, to ai ba san inda aka yi shi ba. Malam ne ba, to malam ɗin ka san inda aka yi shi? Kai garin nan mun san shehin malamin da ɗansa ya girma ya yi aure, matar ɗan ta caza shi, matar ɗan ya fito yana ta zage-zage. Uban sai ya je ya ɗauko ta riga a cikin adaka, ya zo ya kawo masa tun daga gaban maɓallar rigar har ƙasa aka yi masa a baya da ita. Ya ce, ka san wanda ya ga rigar na? Ya ce, zan yi ta uwarka ce, kuma muna tare. Ya ce, uwarka ce, na san malamin, mu ba sai na yi bayani ba, a Kano yake. To haka Allah ya yi su, abokan zama ne, sai hakurin ka sai kai ka yadda ka kai. Na faɗa yi, a nan akwai wani bawan Allah yanzu dai bai zo nan ba. Ya ce akwai wani yaro shi ma da matarsa ta caza masa ƙwaƙwalwa. Ya shiga matsalar ta gaske, ya fito zaure yana Allah ya tsine wa mata albarka. Sai wasu suke cewa ba da Allah har uwarka, ya ce wallahi ban da uwata, sai wani ya ce don ubanka uwarka. Ai ta mun mata ne mun abin da ake ai ta. Ta haƙuri ne. To ai kamata da ya al'amuran suke halara ce sai haƙuri. Ka je ka sha wahala ka baya kuma ka ce ai haƙuri. Wata hibunar malu a majalisin da muka yi ran alamas an kawo wannan masala. Allah da ya halicci dan adam cewa ya masa wata hibunar mala hubban jamman, son kuɗi na bala'i dan adam. Amma dan adam ne zai je yi dako, ya haƙa rijiya, ya yi faskare, ya waye ya waye, ɗebo kuɗin da wahala, in zai fita da safe ya ce ga wannan waya ya guri. Ka ji fa baya waiki. Eh, sai ka karɓa ka ce ai haƙuri. Kuma haka sun da zaman take. Haka yake yi. Ai wani mai hikima ya ce wani ba wulatani astagfirullah bai ma abuwa iyaye na fulani. Wani dan filla ne baya nan amma. Ba mai kama da shanin maulidi ba. Wai ya mahaifinsa ya ga kamar zai gagara kawai sai masa aure. Sai masa auren fari kawai ya ware masa gida. Ka san ana irin ware. Eh? Shi ma ka ba shi tukunya kawai, da tukunya ta wujijjiga shi. Ya fita kiwo ya ga ɗan mariki yana ta dara yana ta waye ce na yi wa auren fari. Eh, hankali. Inda shi ma haka aka yi masa. Haka aka yi masa. So haka haƙuri kawai halara ce ta haƙuri. Kuma duk soyayya abin da matasa ba su sani ba, soyayya waje daban ta cikin gida daban. Ta ce I love you, I like you, you are my darling, my duk wannan sai shi ko za ga darling. Za ku samu da
Ƙara lafiya.
Za ka darling. To kaji dai a nan shine abin da matsalar da za a shiga. Surori ne waɗanda suke da matsaloli. Akwai shirye-shirye yanzu da ake ta yi a gidajen rediyo. Za ka ji yadda mata suke samun matsaloli daga mazajen. To su kuma mazajen ba su cika zuwa su faɗa ba su kuma.
Daman law yutan nasu bi da'awahum ladda arjalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin albayyinatu 'ala almudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Wannan shine kaida. In ka saurari matsalar mutum ɗaya ta gaya ma, ta gaya ma, zaka tausaya masa. Wala Allah shi kuma da za ka kawo abokin karina ta sace, to ka gama yi bayani me ya faru. To su saboda sun haƙuran ne ba za ka ji nasu ba. Yawa, to gaba ɗaya dai zaman haƙuri ne. Ya ayyuhan nabiyyu, mun dawo cikin karatu.
Na'am.
Ya kai wannan annabi mai daraja, manzon Allah ke. Allah ya ce za tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, ma'ana annabi Allah yake magana da shi, amma mu ake gayawa. Kamar dai a kira wani jami'in gwamnati a ce ga kanan ka je ku yi abu kaza, to kaga shi jagora ne. Ita kwa alƙibla ce wanda annabi yake kalla, da Allah ita yake kalla. Arattumu talaqa, nan an ce talaqtumun nisaa. Alqur'ani ya zo da siga ta fi'ili madi, amma mustaqbali ne fi'ilin. Ma'ana idan kun yi nufin za ku saki mata, fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su bayan sun samu fresh, ba suna cikin idda ba. Saki sunna kenan, sai mace ta yi tsarki in za a sake ta, sai a sake ta. Kuma an sakin ne saki ɗaya, domin abu gazal halali ilallah at-talaq, mafi ƙin halar da Allah baya so a yi saki. To akwai saki bid'i, mace tana cikin haila a ce an sake ta. In so samu ne, in na sunnan ne, sai ta yi tsarki, ta yi wanka, kuma ba a kusace ta ba sai a sake ta. Saboda shari'a tana bi hankali ne dan ka haƙura. Kuma kamar yadda za mu samu a cikin wannan sura, in ma ka za ka yi saki ɗin, ka yi saki ɗaya. Kuma in aka yi saki ɗayan, ka ga raja'i kenan. Ta zauna a gidanka, kai za ka ciyar da ita, kai za ka shayar da ita, kai za ka tufatar da ita, kuma ta dinga caɓa ado da kwalliya, ba ruwanka da ita, ba ruwanta da kai. To amma a cikin waɗannan kwanakin, saboda kaya a cikin fushi, bala Allah kafin ta gama idda, shikenan kwana 90 nan ne ko jini uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Wannan zama yanzu al'umman musulmai ma, musamman mu dai a ƙasar mu, a nahiyar mu, kwata-kwata wannan askinu hunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, wanda cike cikin wannan sura da muke ciki, kwata-kwata za ka ga ma kaman ba aiki da wannan nasi. In an saki mace saki raja'i, me ya saki raja'i? Saki ɗaya ko saki biyu, to a cikin gidan shi wanda ya sakin za ta zo. Yanzu shi ya yi fushi, ba zai yi aiki da wannan aikin ba, dole ta fita. Ita ma kuma wala Allah da an ce ko ta zauna ɗin, ƴan uwanta ko iyayenta, sai ki zauna a gidan, ke ba kuɗi gida, to Allah ne yake ta zauna a gidan. Kuma kafin ta gama jini ukun nan fa, in ya ce ya dawo da ita, ta dawo. Shi sa kaga da ba a gidansu take ba, in ya ce ya dawo da ita, shikenan da baki. Amma mutum zai saki ɗaya ko saki biyu, ya ce ya dawo da ita, uban ya furya hana, uwar ta ce ba za a koma ba. To da wa ake ja? Da Allah? Saboda igiyar tana gurin maza ne, in dai ba saki uku ake ba. Amma za ga uba ya ce sam ba za a koma ba, ko uwa ta ce ba za a koma ba, kuma sakin yana hannun namiji. Wanda idan a cikin wannan kwanaki 90, in wata uku ne, domin akwai masu idda da wata uku, kamar yadda za mu samu akwai iddar tsohuwa wacce ta daina haila, kamar 'yan shekara 55 ko shekara 60, ko kuma yanda yanayin environment ɗin su suke, ta daina haila, irin wannan an sake ta wata 3 za a bata. Akwai ƙaramar yarinya, in an aure ta an sake ta, ita ma wata 3, saboda ba ta yin haila, ba ta balaga ba, ita ma wata 3 ne, da makamancin irin wannan. To idan aka saki mace bata gama wannan idda ba, jini uku ko tsarki uku, domin akwai tuhuru, akwai kuru, akwai zuwan jini. Zuwan jini kawai yana zuwa, wasu malamai sun ce wannan shikenan tsarki ne. Wasu malamai suka ce a sai in ya ƙare ta yi wanka sannan ta yi tsarki ɗaya kenan. Kuma Allah ne ya ce a lissafa li iddatihin, idda aka ce lissafi. Karatu ne a cikin wannan sura mai yawa sosai. Sannan Akwai iddar ita kanta wadda aka sake ta da ciki, kamar yadda sura za ta kawo. Idan aka saki mace da ciki, to ita iddarta ba jini uku ba ne, ita iddarta ba wata uku ba ne. An saki mace da ciki, wala Allah za ta iya yin wata 7, wala Allah za ta iya yin wata 9 ma tana idda. Kaga ciki ne da ita. To wala Allah wannan da aka sake din, idan kuma watan cikin yana wata 9 ne ba aka sake ta, to ita wala Allah za a iya sakin ta ƙarfe 7 na safe, kuma a ɗaura mata sabon aure da sabon miji ƙarfe 7:30 na safe. A rana ɗaya aka yi aka gama. Kuma saki ɗaya ne cikin da aka saki, kaga za ta jira ne haihuwa ne, to sai ta haihu, kuma ko da ɓari ta yi, shikenan ta gama komai a rana ɗaya. Amma in aka sake ta a lokacin da ciki ya shiga, kaga sai ta yi wata 9 a gida. To duka wannan shari'a ta wuce mana magana akan wannan. Shine fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su a lokacin da suka fi samun tsarki. Kuma ko da sakin bid'i din aka yi na bid'a, ma'ana wanda yake ba na tsarin shari'a ba aka yi wannan sakin, to shi ma fa sakin ya abu, an zartarwa da mutum wannan sakin. Eh, akwai ba'ini, saki ba'ini. Me ba'inin saki? Sakin da sai an yi sabon ɗaurin aure. Sai an yi sabon, yanzu idan mace ta gama wannan jini uku bata koma ba, to shikenan ta fita daga mallakar shi wanda ya fara aurenta. Yanzu wanda ya zo in suka bi bango, in na biyun ya kasa shi, shikenan. Shikenan, shi ma idan zai aure ta tunda ta gama idda, sai an yi sabon sadaki. Sai an yi sabon sadaki tunda ai ta yi firi daga hannunsa. To wannan kenan. Akwai sakin kuma da yake dole sai ta je ta yi wani auren. Shine at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Haka Allah ya faɗa. Saki biyu ne. Na uku sai dai kai taka tsantsan. Fa in talaqa hal ba'du wala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Idan mutum saki uku ne, saki uku ɗaya bayan ɗaya, ko saki a kalma ɗaya a bisa fatawar Malikawa da zartarwar Sayyidina Umaru a kalma uku, sai ka ji mutum ya ce ai ya saki ne cikin bacin rai, sai na Allah ya ji kashin wala samu baba. Wani shehi ne namu a lafiyan bare bare, Allah ya masa rahama, can jihar Plateau a da yanzu Nasarawa. Sai ca to da ka ce ranka ne ɓaci, da can akwai wanda yake raba goro da alewa da invitation zai saki. Dama ya cikin gargashin ɓacin rai yake zuwa.
Gaskiya.
Da dama cikin ɓacin rai yake zuwa. Har ka dawo ka dinga bin malamai kaza, ka samu ƴan yanka da zarto su ce ka yanka akuya kai sadaka gumba a koma. Haramun ne. Wala ta yi lawo min ba'd hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani namiji daban ba shi ba, kuma sahihin aure. Sahihin aure ba auren da shi wanda ya sakin ya ga cewar wani zai zo ya kasa shi, daman ya neme ta, sai ya nemi wani ɗan jinga, wani yaransa ko a kasuwa ko wani guri, ya ce zai ba shi kuɗi ya je ya auri waccan. To da ya ba da kuɗin ya je ya aura, ko ya sako ta ba za ta dawo gurin wannan ɗin ba. Kuma in ma ya aure, kai ya sako.
Yau.
Kai ya sako. To me ne? Ya ba shi kuɗi ya je ya auri matarsa da yawa saki uku. Shi ko da ya je ya aure ta sai ya ji zama ya yi daidai. Sun yi alƙawarin bayan wata ɗaya saki, aka kai wata ɗaya, biyu, uku. Kai yaya, na baka miliyan 5 ka je ka auri mace kai kaza kaza. Ya ce Alhaji ai gaskiya ba zan sake ta ba. Ya ce to sai ka biya, ce sai dai ka kai kotu. Ya kai?
Kada ke ba.
Ya saba Allah kuma ya kai kotu? Saboda haka idan ku ya sako ta dan shi na baya ba ta halatta ba. Amma idan ita ta yi auren sakin wuta, sakin wuta, kisan wuta kai, ba sakin wuta ba.
Kisan wuta, na'am. Allah ya lafiya.
Idan ita ce ta yi auren kisan wuta, ta yi 419, shi dai wancan miji da ta baro ba da saninsa aka yaka ba, amma ta samu a wanki gara, ta wanke shi, ta fita.
Na'am.
In ta koma gurin wancan, aure ya yi daidai. Yawwa, tunda ba da haɗin bakin wannan mijin aka yi. Na fata an gane. Duk wannan sura wadda muke ciki za ta zo a ciki. Ai fi duhurin, In mun da cikin tafsir.
Na'am.
Ai cikin tsarki lam tamassa fihi, wadda ba a taɓa ta ba. At-talaqu fil haidi talaqul bid'ati. Saki a cikin mace tana haila a sake ta, saki ne na bid'a, ba daidai ba ne, amma ya tabbata. Shine kuma sukuha zaka riƙe ta hatta ta har sai ce ta yi haila, wata tsohuwar ta yi tsarki a haratan, tsarkin da ma masasta baka shafe ta ba fiha a cikin wannan tsarki. Ba ta tsaliku kuma in za ka yi sakin wahidata ɗaya ake yi. Wata kasabu raja'ata kuma a zuci ma ka dinga riyawa, ka dinga riyawa za ka dawo da ita, ka dinga riyawa za ka dawo da ita, tunda ba san rabuwar ake. Wa mandubun an so an ta shahada shahidaini a wannan sakin a tabbatar akwai shaida na mutum biyu. Takarda idan aka bata, in ɗan uwanta ya gani ko ubanta ya gani ko wani naka, shikenan an tabbatar, saboda doka da ake bi ta aure, saboda kada wani ya je a kai masa ɗan wani a cikin gida. Shine ala annaka turidu raja'a, kana nufin dawo da ita. Wa in dallakta talaqatan wahida, idan kai saki saki ɗaya, la taqsidu raja'a a zuciyarka, domin sakin idan ka duba littattafan fiqh duk da suke kawo maganar saki, abin da suke rubutawa igiya ce da amana wadda Allah ya mallaka ta a gurin mazaji, a gurin mazaji amana tana gurin su. Idan ka sake ta baka da niyyar ruju'i, fa hadhihi dalaqatan ba'ina, to tun daga lokacin sakin ya zama ba'ina a gare ka. An tujaddida al-aqda, sai an sake kullawa. In dallaqta thalasan, idan ku kai saki uku, fala yajuzu an tankiha hatta tankiha zawjan ghayraka, bai halatta ka sake zama da ita ba sai ta aure wani miji daban. Wa ahsul idda, kuma Allah ya ce lalle ku lissafa idda. Wa ahsu, ku kidaya idda, saboda idda a bar lissafawa ce, saboda kada wani ya tafi da dan wani. Can suratul baqara ta ce wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, baya halatta ga mataye su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu namijin baya, ko su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu na rashin abin da yake cikin mahaifar na halitta. Mace za ta iya ɓoyewa ta ce ba ta da komai a ɗaura mata aure, saboda tana harin wanda zai aure ta nan gaba ta shiga masa da wani ɗa, saboda buluniya ne. Za ta iya ɓoyewa. Allah ya ce wannan abun haramun. Wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Kuma mace za ta iya ɓoye halittar a cikinta ta nemo shi don ta kawo wanda za ta rabu. Ya sake ta kenan, kafin ta wata uku sai ta shiga ballagazanci, sai ta ɗauko ciki. Kaga kafin ta wata uku abin zai bayyana. Kaga ta samu ciki kenan a waje. Kaga bata gama iddar wancan ba. Duk sukan yi haka. Ta ɓoye su tafi da shi gidan wani, ko kuma wannan ne da ya sake ta ta yi ƙoƙarin ta jawo shi daga waje, ta shiga masa da dalili. Shine ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, amma fa sharadi in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Amana ce nan ga mata. Wa asul idda ifaduha, ku kiyaye ta, lituraji'u qabla faragiha, ana maka wonin ne kafin ta gama idda. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ati'uhu, ku bi shi, fi amrihi, a cikin al'amuransa, wa nahyi da hanansa. La tukhrijuhunna min buyutihinna, magana kenan, kar ku fidda su daga gidan da kuka sake su. Ma'ana a nan ba ana nufin a iya gidan da aka sake mace ba ne ba a fidda ita. Wala Allah ya sake ta a gidan gabas, an gane yayi, to kuma yana son amfani da gidan gabas, yana da gidan yamma, zai iya mai da ita can, zama ne dai a hannunsa, ko ya kama mata haya a hannunsa take. An gane karatun. Kar ku fidda su daga inda kuka sake su. Wala ya kharujina, su ma kansu fita, illa an yi atina fahishatu mubayyana, sai dai in sun zo da lalata ta fili wadda haddi ne zai sa a fidda su, kuma shi kenan zai a fidda su. Allah ya ce wa tilka, abubuwan da muka lissafa ɗin nan, hududullah, dokoki ne na Allah. Wa man yata'adda hududallahi, wanda ya tsallake dokokin Allah, fa qad zalama nafsa, Hakika ya zalunci kansa, domin Allah zai masa azaba. La tadri, kai miji da aka ce ka yi haƙuri, ka yi saki ɗaya na raja'i, kuma ka zaunar da ita ta gama idda a hannunka. To ai baka sani ba, ranka ne ba ce, wataƙila a cikin waɗannan watanni 3 ta dinga caɓa da ce, to ai dama laifin ki ne, ai wallahi laifin ka ne, to ki ai tun kina karama ko nake kaza, to ai laifin ka ne, to kenan ba magana ta wuce ba. Ka san wanda zaka da ita ko wata wata kuma ta zo ta rola ka fiye da wanda ka saki. To shine la tadri, ba za ka iya sani ba kai wanda kai saki, ba ka sani ba a nan gaba baya ta haihu. La'alla Allah yudisu ba'da zalika amran, wa la'alla Allah ya bayyanar da soyayya kuma ta dawo sabuwa. Nan za mu tsaya saboda na ga lokaci na kallon. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ya amsa mana ya karɓa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.